Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Duniyar Yara da Matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku, ni Hauwa Sa'id ke gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman don farfado da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci za mu zo da madaidaita, wani lokaci za mu zo da yara ƙanana. Alhamdulillahi, yau ina tare da manyan matasa, 'yan mata, 'yan jami'a, inda za mu tattauna da su akan shirye-shiryensu ko kuma abubuwan da ya kamata su sani a wannan gaba da suke yau, ba a fannin karatu ba, sai a fannin gina rayuwarsu. Dukansu mata ne kuma za su yi aure a nan gaba, in ma ba yanzu ba, insha Allahu. To, wani irin expectations suke da shi kuma wani irin shiri suke da shi ma wannan rayuwa da zai iya samun su a kowane lokaci na rayuwarsu idan Allah ya so? Za mu ji insha Allahu bayan gabatarwansu ɗaya bayan ɗaya. Malama, za mu so ki gabatar mana da kanki.
Sunana Asiya Salisu. Sunana Nabila Muhammad Salisu. Sunana Fatima Aliyu.
Amina Muhammad.
Sadiya Muhammad.
To, masha Allah. Dukanku muna farin cikin kasancewa tare da ku, kuma kuma da kuke kallon mu a gida kuma muna farin cikin kasancewa tare da ku, kuma muna fatan za ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan program ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan so in fara da ke, Malama Asiya. Kamar yadda kika ji bayani na a farko, mata, ba ma matan kaɗai ba, har da maza, a wannan gaba na rayuwarsu suna cikin wani irin ruɗani na rashin sanin abubuwan da ya kamata a kula da shi a wannan gaba da kake ciki. Idan kana da rai kuma har ka kai munzulin abu, idan har Allah ya baka tsawon rai, ko ba yau ba ko nan gaba, in Allah yadda abun zai zo. Saboda haka ruɗanin da mata da maza ma suke ciki akan irin shirye-shiryen da ya kamata su yi ko kuma ma abubuwan da suke expecting a cikin zamantakewan aure muke so mu yi addressing yau. Saboda haka, a ganinki, menene kika ɗauki rayuwar aure? Wani irin abubuwa ne suke cikin rayuwar aure? Menene expectations ɗinki a rayuwar aure?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To, ni dai a nawa tunani na ɗauka rayuwar aure ne, rayuwar ibada ne da kuma hutu da kyautatawa tsakaninka da abokin zamanka. Farko dai aure, rayuwar aure dai zo mu zauna zo mu saɓa. To, ka yi aure dai, ba za a ce dai ka yi aure dai ka aure wanda kake so ne. Soyayya ta shigo ciki, to sai haƙuri ya shigo ciki. Duk abin da za ku yi, kun gina rayuwarku tun daga kan soyayya matakin farko, bisa gaskiya da amana da kuma tsoron Allah. To haka ma zuwa ga 'ya'yanku da za ku haifa da duk waɗanda za su raɓe ku daga iyayen miji, dangin miji, abokan miji da maƙwabta. To zaman aure dai, ni a inda na tsara rayuwar aure na, zan yi aure ne dai inda zan je in zauna, sannan da tarbiyya da biyayya ko suna tasiri a gidan miji. To insha Allah zan yi ƙoƙari gurin ba da wannan gudunmuwan tare da abokin zamana.
Masha Allah. Ke a wurinki aure shine ibada, kuma wuri ne da ke a wurin kina ganin abin da zaki bayar, gudunmawar da zaki bayar shine ki yi biyayya kuma ki kasance mai tarbiyya ingantacciya. Masha Allah. To kina da niyyan, na san dai mu 'yan arewa ne, mu musulmai ne, dole muna da mun sani ko ba jima ko ba daɗe, kamar yadda na faɗa, za ka yi auren nan idan lokaci ya zo. Shin kina da shirin yin aure yanzu, irin kwanan nan yau in kika samu wanda kike so a wannan shekaran, ko kuma a me plan ɗinki kwanan nan kike ganin zaki in kin samu, ko dai baki shirya ba yanzu sai wani lokaci?
A dai yanda na tsara nawa, kin san kuma kana naka Allah yana nashi, na Allah shine tabbas. Ni yanzu ina matakin ƙarshe a digiri na na farko a Jami'atul Nahada da ke ƙasar Maraɗi. To inda a nawa plan ɗin ne, ina son sai na kammala.
Sannan in ka shigo da aure cikin rayuwata.
Tsarin rayuwa. To masha Allah. Malama Nabila, ke kuma fa menene expectations ɗinki a cikin zamantakewan aure?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Expectations ɗina shine aure dai raya sunnan ma'aiki ne kuma ibada ne. And lokaci kusan kuma shi yin shin ma lokaci ne. Sai lokacin da Allah ya nufa. Ko da akwai lokacin da ka tsara ma rayuwarka cewa ga time ɗin da zan yi. So Allah bayan da bai iya yi. Zai zama cewan ka tsara ma rayuwanka ga so so time ɗin da kake so.
Cikin zamantakewan auren nake so. Cikin zamantakewan auren me kike expecting, ba lokacin ba? Kamar yadda ita ta ce ita ta sani cewa ko kuma ta sa a ranta aure ibada ne. Kuma ita duty ɗinta ko kuma abin da ya kamata ta zama responsible for a cikin zamantakewan aure shine ta zama mai biyayya, sannan kuma ta zama mai tarbiyya. Kin gane? To me yake kike expecting a cikin zamantakewan aure? A'a, zaman aure zama ne mai daɗi, kana son mijinka yana son ka, za ku zauna kuna jin daɗi, a'a ko kuma zama ne da yake da challenges, zama ne da yake da rayuwa ne da yake da ups and downs da sauransu. Ya kike ganin, a yanda kike ganin, na san friends ɗinki akwai wanda suka yi aure, sisters ɗinki da sauransu. Ke ma kin tashi a cikin aure, kin ga zamantakewa tsakanin mahaifinki da mahaifiyarki da sauransu.
Zama na aure dai a yanda muke ji, kuma tunda dai mutum ba auren yayi ba, yanda kake gani zama ne na zo mu zauna zo mu saɓa. Za ka iya saɓa ma abokin zamanka, shi ma zai iya saɓa ma, amma in aka taru aka zauna ana haƙuri da juna, sai a yi achieving dai abin da ake so tare. Kuma biyayya da bin umarni da kyautatawa su ne dai expectations, abin da ake so mutum ya kasance yana yi.
Masha Allah. So a cikin plans ɗinki kina da plan ɗin yanzu idan aure ya zo kika samu wanda irin shi kike so, kowace mace kamar yadda kowane namiji yana da irin matar da yake so ya aura, haka kowace mace ma tana da irin mijin da take so ta aura. So yanzu a ce misali kin samu miji irin wanda kike so, shin zaki aure yanzu ko kuma kina ganin sai wani lokaci zaki yi? Ko kina da wani lokaci da kika ƙayyade? Duk da a cikin bayanin ki na farko kamar na fahimci wannan a hannun Allah yake a cikin bayanin da kika yi ko? To bari mu koma kan Fatima. Fatima, ya kike ganin aure? Me za ki iya ce mana game da rayuwar aure?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda 'yan uwana suka faɗa na farko, tabbas rayuwar aure ibada ne kuma sunna ne. Allah ya umarce mu da mu yi aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya ce mu yi aure mu hayayyafa saboda mu tara zuri'an da zai yi alfahari da su ranar.
Yanzu ke dai mu sani in kika yi aure za ki haifi 'ya'ya irin 15 ɗin nan.
Uku ma sun isa. Amma dai a cikin aure akwai complications da yawa wanda mutum sai ya yi haƙuri.
Kamar yadda kowane rayuwa haka ne.
Eh, wanda mutum sai ya yi haƙuri da su. Haƙuri kuma na matuƙa, haƙuri sosai.
Haka ne. To masha Allah. So yanzu ke kina shirin idan kika samu irin mijin da kike so zaki aure yanzu, ko kuma kina ganin akwai wani lokaci da kika ba wa kanki?
Gaskiya a yanzun dai yadda nake, a yanzun yadda nake, gaskiya a'a. Saboda ina ganin ni yanzu idan na yi aure, wanda haƙurin da an miji na ya mun laifi zan yi haƙuri, da ya mun zan iya ce mishi objection.
To.
Ban yadda ba. Sai yasa nake ganin gaskiya a'a.
Sai kin ƙara hankali kenan. Sai kin ɗan sake samun nutsuwa kenan.
Yawwa, eh.
Na fahimta. Yana da kyau hakan. Wannan yana nuna kai ka san kanka. Kowane ɗan adam ya kamata ya zama yana da self awareness. Ya san kanshi, ya san abubuwan da zai iya yi da abubuwan da ba zai iya yi ba. Saboda komi duk abin da kika ga, musamman in abu ne da ya shafi addini, to yana da manufar da ya sa ake yi. So duk wani abin da yake da manufa, abin da ake buƙata shine a cimma manufan da ake buƙata. So kuma irin waɗannan abubuwa da yake alaƙa da Da ibada ana buƙata ka zama fully ready kafin ka fara shi. Ba zan ga laifinki ba in kika ce haka, Amina. In fact, ni a wurina wannan abu ne mai kyau. Malama Amina, ke kuma me za ki iya gaya mana game da aure?
Eh, kamar yadda 'yan uwana suka faɗa, ni ma shi zan maimaita. Aure raya sunnar ma'aiki ne, kuma dole dama aure rayuwar gaba ɗaya na haƙuri ne, zo mu zauna, zo mu saɓa. Ko a gidanku kake, ai ba koyaushe ba ne zaman jin daɗi. Dole dama wata ran a ɓata ma rai, wata ran farin ciki.
Kai ma ka ɓata wa wani.
To dole dama haka ne, zo mu zauna, zo mu saɓa. To gaba ɗayan shi daman shi haƙuri ne dai zaman shi.
To yanzu idan aure ya zo miki yanzu za ki yi, kin shirya ko kina ganin akwai lokacin da kika tanadar wa kanki musamman?
Eh, ai dama an ce so ba samu ba. Amma ni dai a yanda na tsara sai na gama karatu na.
Makaranta. Ke da Asiya ra'ayinku iri ɗaya kenan. To masha Allah. Ke fa, Malama Aisha ko?
Sadiya.
Sadiya, afwan. Me za ki iya gaya mana game da aure? Ya kike ganin, wani irin mahanga kike da shi idan ana maganan aure?
Shi kamar yadda su ma suka faɗi, 'yan uwan nawa, shi aure Allah ne ya umarce mu da mu yi shi, kuma raya sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To ina hango rayuwar aure, in ka yi aure rayuwa ne na har abada. Dole za ku zauna ne, rayuwanka kuma dole zai canja bayan da kake a gidanku ba.
Masha Allah.
Dole in ka yi aure dole rayuwanka zai canja, kamar dai a ce wani nauyi ne dai zai hau kanka.
Wani fanni na rayuwa ne ka shiga.
A gidanku ka tashi, in ka yi aure dole rayuwanka zai canja shi. Kuma aure muna ji ana faɗi haƙuri ne cikin shi dai kawai, saboda dama yanzu ko da yaya kake zama, ko a wajen aiki ne ko a makaranta, dole sai kana haƙuri da mutane. To shi ma'anan dole ka zamanto mai haƙuri, kuma dole ka yi biyayya, ki bi mijinki duk abin da yake so da ki. In baki haƙuri to shine zai samu saɓani a ganina dole.
To masha Allah. To ya kike, me plans ɗinki? Kina ganin idan aure ya zo miki yanzu zaki ko kuma kina da wani shiri?
To aure dai lokaci ne, baka san yaushe za ka yi shi ba. Amma yanzu dai ina karatu, da yake ma level 3 nake, na kusa gamawa. To in na gama ina burin na yi service.
Kafin ki aure.
In kuma Allah ya kawo in na yi, ko da ina da burin na ɗora masters ko da na yi auren.
Ok, masha Allah. To, abin da ya sa nake ta tambayan saboda an ga irin tunaninsu akan wani irin fikra suke da shi akan shi kanshi zamantakewan aure. Kamar yadda Malama Sadiya take cewa, abu ne wanda ya kamata ka riga ka sa wa ranka cewa za ka shiga wani rayuwa ne, kuma rayuwa za ta canza ba kamar yadda aka saba ba. Kuma haka ne, a taƙaice abin da dama nake so in faɗa kenan, sai ya zamana kamar ta shiga zuciyana ta ga me nake so in ce. Number one, abin da ya kamata mu fahimta a wannan marhala da muke da shi, muke ciki na rayuwa, shi rayuwan aure wani phase ne, wani ɓangare ne, wani fanni ne daban na rayuwa. Kamar yadda ka tashi kake rayuwa yau, watakila kana ɗan ƙaramin yaro, komi yi maka ake yi. Ka zo ka fara, za a tura ka a baka yanda za ka yi, ka je ka yi da kanka. Har ka zo ka shiga, ka gama primary, ka san dai primary, ka gama nursery, ka san nursery ba ɗaya yake da primary ba, primary ba ɗaya yake da secondary ba, secondary ba ɗaya yake da university ba. Haka duk kake shigansu, kake ganin na bayan nan daban yake da na gaban nan. To haka shi ma rayuwan aure yake. Kaman tamkar ne zaka shiga wani ƙofa, zaka buɗe wani ƙofa ne da baka taɓa shigan shi a baya ba. Wani ƙofa ne da rayuwa gaba ɗaya daban take, ba irin wanda ka sani a baya ba. Idan da ka kasance iyayenka ne kake tare da su, yau za ka koma ne a ƙarƙashin miji a matsayinmu na mata kenan. Haka shi ma namiji zai koma ne yana rayuwa da wata wanda sunanta mata, ba iyaye ba. So entirely wani abu ne daban. Idan muka dubi hukunce-hukuncen shi Da mu'amalat ɗin da za a ringa yi a cikin shi da sauransu. Wani abu ne wanda yake da fiska daban wanda sai ka shige shi tukunna za ka gane. To yanzu idan za ki shiga university, kawai shiga kike yi haka kawai ki je ki shiga makaranta? Akwai abubuwan da kike yi kafin ki shiga makarantar, ko? Na farko ma za ki ma bincika ki gani wannan makarantan kam wani irin makaranta ne, shin irin wanda nake so ne ko kuma irin wanda bana so? Courses inda suke irin course, akwai irin course inda nake so ko kuma babu? Sai kin gama bincike a kai tukuna, school fees ɗinsu nawa ne, komi da komi. A'a, in hostel kike so ki zauna, hostel ɗinsu zan iya zama a ciki da sauransu. Wani irin ɗalibai ne ake samu a makarantar, kin gane? Lecturers ɗin wani irin lecturers ne? Shin a makarantar akwai corruption ko babu? Irin lecturers ɗin nan ne wanda sai an ba su wasu, sai an yi tipping ɗinsu kafin ka ci makin da kake so ko kuma, kin gane? Akwai preparations ɗin da kike yi kafin ki stepping in. Mun fahimta? To kaman haka ne, ko kuma in ce ya ma fi haka shi. Saboda abu ne wanda ya kamata ki zauna ki analyzing ɗin shi, ki assessing ɗin shi sosai da sosai kafin ki shige shi. So ashe yana buƙatan shiri na musamman. Yana buƙatan shiri da za ki zauna ki mishi na musamman. To kuskuren da muke yi yau shine, idan kina so, idan kika kai munzilin aure, ke kawai kina ganin kanki ke kin cika mace, kin kai mace, saboda haka yau kowane saurayi ya zo miki, ke kina ganin abun alfahari ne ma a wurinki. Abin da kike hanga kawai blindly auren, ba tare da hango abubuwan da kike hanga a wasu rayuwan kafin ki shige su ba. Sai kawai ki shiga mishi, ki mishi hawan ƙawara, kawai ki je ki aure ko kuma ka je ka yi aure, daga nan sai a zo ana fara samun matsala. Kuma matsalan an fara shi ne tun daga tushe, ba a karanci abun ba. Yawanci mu muna da wannan ɗabi'an, idan za ka fara yin abu baka bincike akan abu, kawai kake yin shi. Wasu ma makarantan ma ba lallai su yi bincike akan makaranta, a ce misali in ana magana a fannin makaranta, ba lallai su yi bincike akan makarantu su ga me ya kamata su fahimta a game da makarantan wanda zai yi fitting ɗinsu kafin su shiga makarantan ba. Aure to shi ma wani makaranta ne, wani institute ne, wani institution ne wanda ya kamata kafin ki shige shi ki san ciki da bai ɗin shi. Lallai ba komi da komi ne za ki sani ba, amma kuma yana da mahimmancin gaske ki zauna ki yi nazari mai zurfi akan ke karan kanki. Kamar yadda Fatima ta ce, yanzu ta san kanta, ta san akwai aspects inda she's not ready ta yi aure, which is very good. She's not ready ta yi aure kuma ta san kanta. So kin ga yanzu idan aure ya zo mata, she knows there are things she need to fix kafin a ce ta karɓi wannan rayuwa na ta yadda ta yi auren. Kin gane? A nan ba wai ina cewa kar ki yadda ki yi aure ko kuma ki yadda ki yi aure ba. Abin da nake so mu fahimta shine kafin in kin kai wannan munzili da Allah ya kawo ku, dole ne za ki sa a ranki za ki yi auren. Ko ba jima ko ba daɗe za ki yi auren saboda ki raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma wani irin shirye-shirye ya kamata ki yi wa auren kafin ki shige shi? Shi kuma wannan shirye-shiryen zai fara ne da ke ma kanki karan kanki. Ki san kanki ciki da bai, sannan ki zo ki san shi kanshi zamantakewan auren, sannan ki zo ki yi aligning ke ɗin yanda kike, ki aligning auren yanda yake, ki haɗa su a tray guda, ki ga za su tafi. Muna fahimta? Ba abu ne da za ki shige shi da duhun kai ba. Dole sai kina buƙatan ki samu ilimi ƙwaƙƙwara, ilimi mai faɗi. Ba wai fa ki je gidan ƙawanki ki ga a'a miji ya kawo mata kaza ko kuma miji ya zage ta ko miji ya yi mata waye ko mai daɗi ko mara daɗi. Ba wannan shine analysis ɗin ba. Na farko shi kanshi auren ma menene manufarsa? Me yasa Allah ya halatta mana shi? Kuma ya yake faruwa a society ɗinmu? Kuma ni karan kaina wani irin abu zan iya kawowa a teburin aure idan an ce in kawo? Kamar yadda ta faɗa, ita ta san abin da ya kamata ta kawo shine biyayya ga miji. So idan ana maganan shiri na aure, watakila ta yiwu Malama Amina za ta iya tunawa cewan wani irin kaya za ta sa watakila a walima ko Ko kuma wani irin gado za ta saya, wani irin tukwane, plates, abubuwan kicin da abubuwan gida da sauransu. Ko kuma wani irin biki za ta yi, wani irin walima za ta yi, a wani irin party za ta yi throwing matsalan. Irin tunanin da yake faɗowa a ranmu kenan idan ana maganan shirin aure, ko ba haka ba ne? Shirin hidiman biki, abin da za a yi a hidiman biki, a abincin da za a ci a hidiman biki, kayan da za ki sa a hidiman biki, kayan da za ki saya na ɗaki da sauransu, shine abin da muke tsammani shine shiri. So sai mu yi ta ɓata lokaci abin da ƙanƙanin lokaci zai tafi, ba mu shirya ma shi kanshi abin da shi ne zai ɗauki lokaci mai tsawo ba. Kin shirya ma bikin, kin shirya wa walima da ƙauyawa da waye da waye, baki shirya wa shi zaman kanshi ba. Ƙauyawan awa nawa za a yi ana yin shi? Awa 2 watakila highest ko 3 misali. Kin kashe kuɗinki a kai, kin ɓata lokacinki a kai, kin yi kuma an gama. Shi kuma zaman da za a yi wanda kike fata har tsawon ranki, baki ɗauki minti 2 ko kuma sakan 2 kin zauna kin yi mishi wannan shirin ba. To me aka yi kenan? Idan aka zo kuma zama ya fara, aka fara zama na gaskiya, sai a zo a fara samun matsala. Shi yasa aurarrakin yanzu sai ki ga kwana 2 a ce aure ya mutu, sati 2 aure ya mutu. Wani tun kafin a yi auren ma sun riga sun fahimci auren ba inda zai je. Kafin mu yi magana akan shirin da ya kamata mu yi, bari mu ji Malama Sadiya. Wani irin shiri kike ganin ko kuma wani irin shiri kike yi ma aurenki? Ba mu ce yanzu zaki ba, amma dai kin san zaki kuma dole kina mishi shiri. Wani irin shiri kike ko ba kya yin shirin gaba ɗaya? Ko kuma a ce idan kin tashi wani irin shiri kika yi niyan yi? Tunda na san yanzu babu shi a ajandan ki kamar yadda kika faɗa.
Irin hidiman da za a yi ko kuma shi kan shi?
Ai ni ba ta hidima nake yi ba, ba ta hidiman biki nake da ba. Shi zaman kanshi, shiga rayuwan, kamar yadda yanzu in zaki gini, ai kina tara kuɗi, kina shirya ma ginin kafin ki fara. Baki taɓa ganin mutum ba, ba mu taɓa ganin mutum ya tashi kawai ya ce zai fara gini. Kawai yanzu sai ya ji zai yi gini kuma kawai sai ya fara gini. Sai dai in watakila ya tanadi kuɗi. Amma ko kana da kuɗi zaka duba wani irin gini nake so in yi, a ɗakuna nawa nake so in gina. Duk irin wannan kakan hakaito su kuma ka yi su yadda kake so ko? To wani irin shiri kike yi? Kamar yadda muka bada misalin makaranta kafin ki shiga da sauransu. Kai ko fita in zaki sai kin yi tunanin wani irin kalan kaya zaki sa. Shiri ne mafitan da zaki a lokacin. Ko ba haka ba? To shi kuma zamantakewan aure wani irin shiri kike ga ya kamata a ce dole mutum ya yi kafin ya yi aure?
Dole sai kin sa a ranki zaki biyayya, ki shirya wa ranki biyayya zaki. Kuma dama in za ka yi aure dole wanda kake so ka aura dole zaki, in kina son shi dole zaki yi biyayya.
Shine shirin dai ki yi shirin zama mace ta gari, submissive mace.
Ya ce ki yi, shi ma kuma inda yana son ki dole zai je tausayin ki.
A yanzu ba ta shi ake yi ba, shi baya nan. Baya nan a nan ko? Shi ba mu san wani irin shiri yake yi ba. Malama Nabila, wani irin shiri kike ganin mutum in zai yi aure, ko mace ko namiji, wani irin shiri ne ya zama wajibi dole ya zama yana da shi? Idan babu kawai ki ce a je gaba.
A je gaba.
To shikenan. Malama Fatima, wani irin shiri kike ganin ya kamata mutum ya yi idan zai yi aure, ko namiji ko na mace?
Ya shirya zaman haƙuri.
Ya shirya zaman haƙuri. Ya sa a ran shi kawai haƙuri zai yi.
Haƙuri.
Akwai saɓani da za su iya tasowa yau da gobe, so dole ka zama kana da haƙuri. Shi ma yana daga cikin shirin da za ka yi tabbas. Malama Amina, wani irin shiri kike ganin za a yi? Baki sani ba, yanzu idan muka samo miki wani ɗan saurayi mu ce za a yi aure, kina ganin babu shirin da ya kamata ki yi? Malama Asiya, wani irin shiri kike ganin mutum ɗan adam ya kamata a yi, ya yi kafin ya yi aure? Ki ce akwai magana kenan.
A'a, shi dai farko aure Dai a ce ka aure wanda kake so. Farko, first step ɗin da zaka bi, ka bi waye mijin da zaka aura, waye familin shi. A halin da muke ciki a yanzu dai, kun yi aure, mutuwa ta zo ta riske ku. Dole dai a yanzu wannan society da muke ciki, yawancin maza suna yawan mutuwa su bar matansu, su bar mace cikin wahala ta kula da ita ne 'ya'ya in a ce ta haihu.
Sai ka yi bincike ka gani shi ko zai yi nisan kwana ko ba zai yi ba ko?
Yauwa, ka bincike shi familin nasa. Shi family nasa wani irin family ne? In aka ce ya rasu, za su iya ɗaukan ɗawainiyar 'ya'yan da suka haifa, 'ya'yan da kuka haifa, za su iya taimaka muku ta wani fanni, ko karatun 'ya'yanka ko abinci, ko kuma akwai wanda zai iya ɗaukan ɗawainiyar ɗaya daga cikinsu. To farko ka bi wannan family, shi waye a cikin wani irin family yake da shi, sannan shi kuma waye. Kun yi aure, za ku zo ku zauna dai, dole ne zo mu zauna zo mu saba, amma yawancin kyautatawa, ke kyautata mishi, ya kyautata miki, kun zauna, duk abin da zai zo ya kawo miki na faranta miki rai yana miki, bai ɓoye miki komai ba, kuna zaman lafiyanku. Duk abin da ya samu zai je dawo dai ya ce wannan family nashi zai kawo. To dole ke ma ki yi haƙuri da duk abin da zai miki, ki masa gurin masa biyayya da haƙuri da abin da zai zo je ya dawo.
To masha Allah. Haƙuri ne dai kamar yadda suka yi ta faɗa da biyayya da sauransu. Amma a nan abin da nake so in tada hankalinmu, in tada tunaninmu da ƙwaƙwalenmu da duk wata himma da duk wani abu da muke ganin ya kamata mu yi shi, shine kamar waɗannan abubuwa da zan faffaɗa. Idan muka duba addinin Musulunci, yanda a kan tsarin shi da kuma hikima da tarbiyya da addinin Musulunci ya koya mana, babu wani abin da addinin Musulunci bai koya mana yanda ake yin shi ba. Babu wani abu da addinin Musulunci ya bari a baya. Shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farko da kafin a bashi annabta, me aka fara koya mishi? Menene abu na farko da aka fara koya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Karatu. Karatu. So wannan ya nuna mana cewa duk wani abin da zaka fara a rayuwanka, duk wani abin da zaka fara, musamman abu mai mahimmanci kamar wannan da ya shafi rayuwanka, ya shafi rayuwan waɗanda zaka kawo a cikin rayuwanka, to ka fara samun masaniya, ka fara samun ilimi, ingantacciyar ilimi akan abin da zaka shiga. Ka yi karatu mai haske, karatu mai kyau akan zamantakewan aure, akan kanka karan kanka. Saboda muddin kana da ilimi akan abu, to daban kake da wanda bashi da ilimi akai. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Shin da waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba ɗaya suke? Ba ɗaya suke ba. A ko duk wani abin da za ka yi, idan za ka sa ilimi a cikin shi, to za ka ga daban kake da wanda bai da ilimi. Daban kake da wanda bai da ilimi. So duk wani abu, mu kuma muna da ɗabi'an idan za mu yi abu ba mu san mu yi karatu mu samu ilimi akan abun kafin mu yi shi ba. Shi yasa ilimi ya zama wajibi akan kowane musulmi da kowane musulma, kuma ko ta wani ɓangare, kowane irin ɓangare ne. Kamar shi wannan ilimin aure, za mu iya cewa fardu ain ne. Idan baka yi wa kanka ba, wa zai maka? Kai ne za ka yi zaman. Saboda haka kai ya kamata ka je ka koyi ilimin. Ai na yi shiru ne. Yaya za mu yi? Aka ƙara? Bari mu rufe sai mu dawo. So dole ne ka je ka yi ilimi akan abin da kake so ka shiga. Kai ba ma aure ba, duk wani abin da za ka yi a duniya, muddin wani phase ne za ka shiga na rayuwanku ko wani abu, to ka je ka ƙara ilimi a kai. Saboda shi ilimi tamkar haske yake, tamkar fitila yake. Idan kana tafiya shi zai ringa haska maka inda za ka shiga. Duk wanda yake tafiya a cikin duhu, duniyan nan tamkar a cikin duhu muke. Yanzu a ce a cikin duhun nan da muke ciki, ke Fatima kina ɗauke da fitila kina tafiya da shi, yana haska miki inda kike tafiya, za ki tuntuɓe? Za ki faɗi? Ko da a ce kin yi tuntuɓe, kin san abin da ya sa kika yi tuntuɓe. Ko da a ce kin yi tuntuɓe, kin san yadda za ki tashi. Idan kika tashi, kin san irin abin da nan gaba ba za ki yadda ki tuntuɓe da shi ba. To haka ilimi yake.
Wanda yake cikin wannan duhun amma ba shi da fitila fa, idan yana tafiya dole zai yi tuntuɓe, dole zai faɗi, dole ba zai san in ya tashi ina zai shiga ba. Mun fahimta? To haka muke shiga cikin auren nan babu ilimi, babu masaniya akan duk wani muhimman abubuwa da muka sani akan zamantakewan aure, abubuwan da ya kamata mu kula da su, abubuwan da ya kamata mu yi, abubuwan da bai kamata mu yi ba, abubuwan da ya kamata mu sani da abubuwan da bai kamata mu sani ba. So sai mu yi mishi hawan ƙawara, mu damuwan mu kawai akan biki, takaitaccen abin da za a yi shi yanzu ya wuce. Amma kuma ga zaman sukutum wanda shine abin da ya kamata a bawa muhimmanci, a koye shi, a dube shi, a karance shi, to shi kuma sai a yi watsi da shi. To me yasa ba za a samu matsala ba? To na farko abin da mutum ya kamata ya yi shine ka nemi ilimi a kai. Duk abin da kake da ilimi a kan shi, to ba za ka ɓata ba. Musamman kuma in ka ɗaura iliminka a kan turba na addinin Musulunci, ilimi irin wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗaura mu a kai, to ina tabbatar muku ba za mu ɓata ba. So abu na farko da ya kamata ki yi shine ki nemi ilimi akan zamantakewan aure. Lokaci yana ta yi mana barazana, ina ga za mu dasa aya a nan. Insha Allahu a wani episode ɗin za mu ɗaura da abubuwan ta ina ilimin yake fara, wani irin ilimi kuma ta ina ake farawa. Duk za mu zo mu ji wannan in Allah ya yarda episode ɗin za mu yi a gaba. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.